Masu kallon mu, abubuwan da za mu girka muku yau su ne turmeric and mint rice da kuma cinnamon and apple salad. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi turmeric and mint rice: ana buƙatar shinkafa, ana buƙatar turmeric, ana buƙatar kaza, ganyen na'ana'a, karas, koren wake, curry, sinadarin ɗanɗano, girfa, albasa, koren tattasai da kuma mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi cinnamon and apple salad: ana buƙatar ganyen lettuce, cucumber, karas, tumatir, girfa, tufa, sweet corn, lemon tsami da kuma man zaitun. To, kin san ba dan daga sunan an ce turmeric and mint rice ba. Dama abin da nake so in tambaya shine, ci ni dai na ga wata shinkafa nan ba fara wadda na saba gani ba, kalar rawaya ta canja kala. Kalar ta ce haka ko kuma dai yaya na ganta ta zama haka?
A'a, mun yi parboiling ɗinta ne da turmeric.
Eh, eh,
Wannan kenan. Muka zuba a cikin ruwan da ya dafa ta.
shi yasa kenan ta canja kala haka.
Shi ne ta koma daga fara ta koma wannan kalan.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni kuma don gabatar muku da shirin, baƙuwar mu ta ita ce Malama Hauwa Hamisu Ɗan Kaka, wato Sizzling Grills. Malama Hauwa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a.
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma masu kallon, bakon mu ta yau ƙwararriya ce a fannin girke-girke, musamman abin da ya shafi ɓangare na gashe-gashe da kuma salad, wanda kuma kun gama mun ce za mu yi muku shi wannan cinnamon and apple salad a cikin abubuwan da za ta yi mana yau. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za ta fara koya mana shine, ko in ce ita ce wannan turmeric and mint rice. Malama Hauwa, ga dai abubuwa duka, ga su, ga shinkafanmu da na tambaya a kanta, ga kaza, ga ita kanta na ana mint ɗin kenan da dai sauransu. Yanzu ya zaki fara haɗa mana ita wannan shinkafa?
Eh, farko za mu saka mai a cikin tukunya.
To, bari na baki, gashi za a kunna wuta kenan. To, bismillah.
Eh, za mu kunna. Za mu ɗan bar tukunyar ta yi zafi sai mu samu. Za mu bari man ya yi zafi.
Irin zafi ya zafi sosai ɗin nan kenan?
Eh, yanda in mun saka carrot ɗin za mu ji ya ɗan yi ciwo haka, alamun man ya yi zafi.
Eh.
Za mu fara saka carrot ɗin da wannan koren waken da muka yayyanka.
To, matso miki da karas ɗin kenan.
Eh.
Ina ganin ai kamar mai ya ɗan yi zafi.
Eh, za mu zuba karas ɗin da waken nan a tare, kusan duk zai zama na duk suna buƙatar su yi laushi a cikin man.
Ga shi ma. Tunda shi ma kin ga koren waken ɗanye ne.
Eh, shi ma ɗanye ne, ba mu dafa shi ba. Za mu rinƙa juya shi a cikin man.
Kuma Dai da lauri kenan kusan man ma ba wani mai yawa za a sa ba, ko kuma yanayin adadin yawan shinkafar ka kenan shine zaka kimanta?
Yawwa, eh, gaskiya ni da ke ma dai gaskiya yawanci ba ina la'akari da health benefit, ko a ce yanayin abin dai da zai taimaki mutum. Yawan maiƙo a cin abinci ba shi da amfani gaskiya.
Ba shi da amfani tabbas.
So gaskiya gwamma a dai saka man baya baya.
Da ma ya yawa dai gara ya kaɗan.
Gwara ya yi kaɗan, maganar gaskiya kenan. To ya fara yin laushi, amma dai za mu ɗan ƙara barin shi. Muna so muna ɗan tauna abin nan ɗin, muna ɗan jin shi da ɗan eh, ɗan abin nan ɗan giris-giris ɗin shi, ba wai mu ji shi lanƙwam gaba ɗayan shi ba, eh.
Tauri, ba wai yayi lugub abun nan ba. Lauƙon, eh. To kinga kusan ma magana ka ce bari ka ɗan fara tafasa shi ba a son haka.
To shi yasa sai dai in kana so ɗin, i gaskiya, amma gwamma kawai a ɗan ba su tsoro a cikin man.
Eh.
In kin duba za ki ga ya fara yin laushi.
Gaskiya.
To yanzu za mu mai da kazanmu ita ma ta yi ɗumi a cikin abun nan ɗin kafin mu kai ga zuba shinkafa.
Sai da dama ita kazar ba wai ɗanya ba ce ba.
Ba ɗanya ba ce ba, ba ɗanya ba ce ba, ita ma an dafa ta kamar yadda muka dafa shinkafa. Yanzu za mu saka shinkafa.
To, bismillah. Kusan ma ki ce na ga yau girkin namu ba wahala kenan.
Eh, ba mai wahala ba ne ba in dai ka harhaɗa kayan aikinka wuri guda.
Eh. Yanzu kamar ita kin ga turmeric ɗin da aka saka shi ne ya bata wannan kalar.
Eh.
Akwai kuma food color da ake amfani da su suma. Idan baka da turmeric ɗin za ka iya sa wannan kalar, amma kin ga ta canja suna kenan.
To.
Ba za a ce turmeric rice ba.
Yauwa, ta canja suna kuma kamar za a iya cewa lafiyar da za ka samu a cikin in ka dafa da turmeric ɗin ba za ka samu tare da wancan kalan da ka saka ba.
Shi turmeric, eh. Eh.
Shi da tunda wannan shi kusan za a ce magani ne shi a kankin kansa.
Tabbas.
Yauwa. To gaskiya ya fi dai ai shi ma baya wahalan samu gaskiya sosai, in dai ka nema za ka samu.
Haka ne.
Wani abun ba a san shi ba ne ba, shi yasa za ki ga.
Eh.
Yanzu za mu saka koren tattasai da lawashin da.
Amma Malama Hauwa, wannan shinkafar akwai ragowa fa. In kawo miki ita mu juye ko mu bar ta iya haka?
To shi ke da a juye ɗin.
Yauwa. In dai za ta shiga, in kuma ba ta shiga ba za mu iya bari.
Za ta shiga, ai muna da kayan haɗi in kin lura ko?
To.
Akwai. To bari in sa koren tattasan ina juyawa tare da albasan don su fara yin laushi. Bismillah.
Zan baki ita ma albasan ne yanzu?
Eh, duk za mu so mu sa su saboda shinkafa tana ƙara ɗumi, su ma suna yin laushi a cikin.
Da su attaruhun mu kenan duka gaba ɗaya.
Eh, eh. Amma za mu fara sa lawashin albasa.
Da kika ambaci lawashi, lawashi kenan aka fi buƙata a sa ko kuma a'a idan baka sami mai lawashin ba za ka sa dai albasa haka?
Gaskiya dai a nan lawashin muke buƙata.
Eh.
Lawashin ake buƙata, ko baka da albasa ka sa lawashin.
Ya wadatar.
Eh, ya wadatar. Za mu ɗan haɗa daga wani daga cikin albasa ɗan ba da kala tunda ita fara ce ta zo kuma.
Eh. To ai ni Malama Hauwa ko a haka ma yanda masu kallon mu suke gani kusan shinkafar nan ta gama ma ba da kala gaba ɗaya gaskiya.
Za mu jujjuya da kyau don duk su haɗu.
Ya zamana cewa ko ina ya samu.
Eh, kuma wannan wanda muka saka yanzu ya samu ya ɗan yi laushi a cikin shinkafa.
Eh.
To tun daga yanzu za mu fara sa sinadarin ɗanɗano ɗinmu don ya rinƙa haɗuwa yana juyuwa a cikin shinkafar.
Eh. To yanzu in ringa zubo miki shi kenan ko yaya?
Eh, ina juyawa don kar mu motsa ta da yawa ba.
To. In ya isa sai ki gaya mun.
To.
Wato Malama Hauwa, kin sai zo tunani ne ya zo raina da ina zuba miki sinadarin ɗanɗanon nan.
Eh.
Kin ga ga sinadarin ɗanɗano a nan, ga kuma cinnamon powder.
Cinnamon, eh.
Sai zuciya ta take ce mutu yanzu inda a ce cinnamon powder ɗin nake zubawa fa.
Eh, ai shi cinnamon powder mun riga mun saka shi tun a dahuwan nama, a jikin naman muka saka shi ne.
Eh, tabbas.
So in mutum yana son ya ji ƙanshin shi da kyau, za mu iya ƙara a yanzu. Amma saboda za mu saka wannan na'ana'a daga ƙarshe, naman kawai muke so mu bar shi da ƙanshin wannan cinnamon ɗin.
Eh, eh, ita
Eh.
To amma Malama Hauwa, ni yanzu abin da ya ɗan ja ma hankali na, na ga kusan attarugu shi ma irin ɗanye ne, amma na kusan shi daga ƙarshe za a sa shi.
Eh.
Shi ma
Eh. Kin san shi ma yana da wani sirrin ƙanshi nashi na daban, eh, in bai dafe a cikin abinci ba.
ƙanshi, tabbas, eh, tabbas.
So yanzu idan muka sa, za ki ji ke da kanki ma ki ji ƙanshinsa yana tashi daga ƙarshe ɗin.
Eh,
Kamar su koren tattasai ne, a duk ba sa son su jima a kan wuta.
a cikin wuta.
Eh. Bari mu sa shi.
Ta.
Iya yawan yadda kake son yaji, iya yawan attaruhun.
Eh. Kuma kenan ma an baka son wani yaji da yawa ko attaruhun, za ka iya cirewa ko ka ɗan sa kaɗan ya ba da ƙanshi yanda kika faɗa ɗin kenan.
Za ka iya cirewa sosai. Yawwa kawai, eh. Don akwai wanda zai buƙaci abincin kwata-kwata ba yaji.
Eh. Yanzu Malama Hauwa, yanda na lura na ga kina ta juya shinkafa na, ana buƙatar kenan a ce an juya ta sosai sosai?
Eh. Eh, to ai kin ga duk kayan haɗin muna sa su ne bi da bi. To kowane wanda muka saka kuma muna so ya shiga ciki ya yi laushi, ya ji kamar ɗumi tare da shinkafan su haɗu.
Eh. Eh.
So shi yasa nake yawan juya ta.
Eh. Kuma kin ga gaskiya yanda kika faɗa ba ta da ruwa balle ka ce juyawa za ta sa ta caɓe.
Kin ga ta caɓe kamar soya ta kenan za a ce muke yi ko?
Eh.
To kuma kin ga kusan hakan za mu ce ta mana yanda ya kamata, komai ya yi laushi a ciki.
Eh. Eh, yanzu sai dai in baki ita na'ana'a kenan?
Na yawwa, sai mu sa shi kenan an gama.
To bismillah.
To za mu bar shi haka.
Kin san ina shirin in ce to ita na'ana'an ba za a juya ba ne? Sai kuma na ga kin juya.
A za a juya, za a juya. Ita wannan ko an kashe wutan ne ma ɗumin shinkafan ya ishe ta.
Eh. Ita ba a buƙatar kenan a ce bari a barta ta ƙara turaruwa.
A'a, a'a, ai ita wannan ko a ɗanyenta ma ciwa za ta yi.
Tabbas.
Eh,
Yanzu daga haka mun gama ita turmeric and mint rice ɗinmu kenan.
eh, shi kenan mun haɗa shinkafan mu.
To masha Allah. Inda yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine wannan cinnamon and apple salad, kuma shi ma dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga ganyen lettuce, ga cucumber, tumatir, tufa da dai sauransu. Malama Hauwa, sai ki matso yanzu shi ma ki haɗa mana shi ma wannan cinnamon and apple salad ɗin.
To, ga cucumber ɗinmu mun yanka, ga apple an ɗan sa mata ruwan lemon tsami ne da wannan garin cinnamon.
Eh.
To ga tumatir shi ma za mu haɗa wannan kayan miyan da muka yayyanka da ɗan wannan man zaitun ne, eh, man zaitun ne.
Eh. Man zaitun. Eh.
Za mu ɗan saka shi ya zama kamar shi ne mai ɗin haɗin da a ciki.
Wato kowanne kenan za a saka mishi man zaitun ɗin.
Eh, kowanne za a saka.
Eh.
Sai mu saka lemon tsami.
Shi ma wannan a saka mai, dama a tufa mun riga an saka.
Eh, an saka.
Eh.
Sai mu jujjuya. Idan mutum yana son gishiri ko wani sinadarin ɗanɗano zai iya ƙarawa.
Eh.
To za mu sa garin cinnamon a ciki.
Eh, garin girfa kenan.
Eh, girfa ake ce mishi da Hausa.
Mm. To kusan ma dai ai wasu na cewa ma kalmar Larabci ce ita ma ɗin, kamar mu ba mu da shi da Hausa.
Gaskiya dai wasu abubuwan dama na aro ne.
Ba namu ba ne ba, tabbas. Wato kowanne kenan za a saka Man zaitun, lemon tsami da kuma garin girfa.
Tsami wurin girfa ɗin, eh, sai a juya.
To amma Malama Hauwa'u, na yanayin yanda na ga kin yayyanka su.
Eh.
Idan za a yi wannan salad ɗin haka ake buƙatar a yankan ko za ka iya duk wanda ranka yake so?
Eh, to gaskiya mun dai wannan ɗin ne don ya ba da kaman ko yanayin abun nan mai kyau da za a ga salad ɗin mai kyau, amma duk yanda mutum yake so zai iya yanka ko ƙanana ne ma.
Eh, eh,
Wani zai ce wannan ya yi girma, wani kuma hakan yake son shi.
yake son shi gaskiya ne. To yanzu sai me kuma za a yi?
Yawwa to. To yanzu za mu ɗauki ganyen latas ɗin, za mu haɗa da wannan karas da muka gurza da wannan masara.
Eh, in zubo miki kenan a ciki?
Eh, a zubo.
Ko za mu ɗan rage ganyen lettuce ɗin?
Mu ɗan rage shi zai yi yawa.
Ɗan rago shi a nan.
Okay.
Kin ga gara ma in bai isa ba sai mu ƙara.
Gaskiya da a ce ya yi yana zubewa ɗin wannan zai isa.
To. Yanzu in zubo miki shi karas ɗin kenan?
Eh, zuba mana mu juya.
In ci gaba da zuba ko in juye shi duka?
Eh, to haka ma zai isa, zai isa.
To.
Kawai dama don ya ɗan ba da kala ne.
Kala, eh.
Eh, ga ɗan kore-kore, ga wannan ruwan goro, ga shi kuma wannan ruwan ɗorawa. To za mu juya.
To yanda na ambaci shi kansa kabejin, za ka iya sa kabeji in kana so ko kuma dai haka?
Eh, za ka iya yi da kabeji tunda da wuya dai mutum a ce wai ko zai ci kabeji ya ce baya cin wannan ganyen. To amma dai in mutum yana so zai iya amfani da kabejin ya yi wannan.
Eh, eh.
Haka ya yi. Yanzu za mu zo mu ɗaɗɗora wa'innan ɗin. Bari mu fara saka mai kalan kore-koren.
Kuma shi kansa apple ɗin ai na kala biyu ne, da mai ja da mai kore shi ma.
Eh, wai ya dai ba mu kala irin ido yana so ya ga abu mai kyau in zai ci abinci.
Kaloli, eh. Tabbas.
Mu ɗan jejjera ne a kai. Mutum ya san me yake ci.
Tabbas.
Haka ya isa. Bari mu sa tumatir.
Kuma kin ga shi ma yanda dai masu kallo suka ga an yanka tumatir, kar a ce za a nemo tumatir mai ruwa. Tumatir mai tauri ake buƙata.
Eh, gaskiya
Kin ga yanda zai fi maka
yankan ba zai fito da kyau.
yankan, tabbas. Ko mai tauri ba wai ana nufin ɗanye ba dai, nunanne amma dai mai tauri.
Eh, kamar dai yauwa ga shi na wannan ai mai tauri ne amma kuma ba ɗanye ba ne ba.
Tabbas.
Mun yanka shi kuma ba zai narke da wuri ba. Wannan aka ajiye shi wani lokacin ma sai ki ga ya kwana bai narke ba.
Haka ne.
Za mu bar tumatir ɗin haka. Sai mu zo mu ɗora apple ɗin.
Wanda ai daga sunan shi ma, kin ga daga sunan shi ma ai aka samu salad ɗin. Shi apple ɗin.
Eh, to za mu saka ta a kai haka.
Kuma gaskiya kin gani yanda kika faɗa, masu kallo yanda nake gani kusan wannan yankan gaskiya ya ƙayatar da ni. Saboda in kai wannan yankan kusan kin ga shine za ka ga komai ya fito, ba wai sun haɗe sun cakuɗe gaba ɗaya ba.
Yauwa, eh, kuma ko ka zo za ka yi saka abincin yadda kana so a ga ko menene a ciki, mutum ya ci abin da yake so, to ka san me za ka ci kawai za ka gani.
Tabbas. Tunda gaskiya dama wani abun an yanka sai dai ka ci ɗin baka san menene ba.
Yauwa, sai daga baya mutum ya ce ba na cin wannan, ba na cin wannan. Shikenan.
Kafin mu tafi mu ce za mu haɗu da masu kallo a teburin ɗanɗano. Mun saka man zaitun.
Eh.
Idan misali baka da man zaitun zaka iya saka man gyaɗa ko irin su man kwakwa, ko kuma dai in son samu ne an fi son man zaitun ɗin.
Eh, za ka iya saka man da kake da shi, amma in so samu ne a sa man zaitun ɗin.
Eh.
Shi ne amma.
Daga haka mun gama cinnamon and apple salad ɗinmu, ko ma mu ce apple and cinnamon salad ɗinmu kenan.
Eh, shi kenan.
To masha Allah. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane, ga kuma abubuwan da muka dafa muku ko in ce muka girka.
Mun yi muku turmeric and mint rice da kuma apple and cinnamon salad. Ga shi dai gaskiya yadda Malama Hauwa'u ta faɗa, dukansu su biyun kaloli sun yi washar-washar abun ban sha'awa. Kin ga ga rawaya, ga kore, ga orange, ya sunan shi da Hausa ne?
Ruwan goro ake cewa ko?
Oh, ruwan goro ake ce mishi. Shi ma kansa kuma salad ɗin gashi nan shi ma dai masha Allah. Kuma dai yanzu Malama Hauwa'u, abinda za a yi, bari na miki haka, ki fara zuba ita shinkafan da salad ɗin tukunna kafin a kai ga ɗanɗanawa.
To. In batta haka?
To ai ta yi haka. Sai kuma ko na baki wannan?
To.
Banda wanda dai zai fi miki dai wurin zuba
Bari in yi amfani da wannan ɗin.
shi salad ɗin shi ma. To masha Allah. To masu kallon mu, yau ma dai mun gayyaci baƙuwa ta musamman wadda za ta zo ta taya mu ɗanɗana shi wannan girki da muka yi na yau, sai ta gaya muku yadda girkin ya kasance. Baƙuwar mu, ko in ce Malama Halimatu, bismillah. To sanninki da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ga dai abinci, kin ga dai yau mun yi turmeric da mint rice da kuma salad. Malama Halimatu, na ga ba kya fara'a. To ko kefa yanzu dai ga abinci nan, Malama Hauwa'u, sai ki saka mata da cokali mai yatsu za ta ci ko kuma da cokali haka, wanda dai zai fi miki sauƙi.
A wannan ya fi.
To bismillah.
Abinci ya yi daɗi sosai.
A'a Malama Halimatu, ki faɗi gaskiya.
Sosai. Wallahi sosai ma.
Kin tabbatar?
Sosai.
To masha Allah. Yanzu kafin ki tafi, a ido ya kika ga abincin nan ya miki?
Ya yi kyau sosai.
A baki kuma kin tabbatar ya yi daɗi.
A baki ai ba a magana.
To yanzu za mu iya sallaman ki?
Eh.
To amma ban ga kin ci salad ɗin ba. Ai ko yaya kin ga shi ma sai ki abin nan, sai ki gaya mana. Daidai kin ga gaskiya shi ɗebo shi zai ɗan yi wahala.
Eh. Wannan salad ɗin ni ban taɓa jin salad mai daɗi ma irin sa ba.
Anya kuwa malama ba za mu sa mata waigi ba kuwa kan fa ki je ki yi abin nan.
Ai yayi daɗi ne sosai.
To Malama Halimatu, mun gode sosai. To yanzu ga abincin nan mun ban miki. Ki ɗauka ki tafi da shi ki ƙarasa ci.
To na gode.
To masha Allah, mu ma mun gode. To masu kallon mu, kun ga dai yadda ta kaya da bako mu da ta ɗanɗana mana abinci yau, ta ce fa abinci yayi daɗi, tunda kin ga Malama Hauwa'u har ɗan ƙaramin santi ta yi. Dai na san za ta ce ita ba santi ta yi ba. To Malama Hauwa'u, abinci fa yayi yadda bakon mu ta faɗa.
Haka ne.
Don haka sai ki sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Hauwa'u Hamisu ɗan kaka, wato Sizzling Grills, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kada ku manta, idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook da kuma Instagram na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.